Akwai shashancin da na yi da idan na tuna sai in tuno magana nan da aka ce yarinta dangin hauka. Akwai wani saurayi na da muka yi soyayya. Ba zan kira sunan shi ba. So yana Ogun State, yana aiki a wani kamfanin Dangote ne. Na manta wani kamfani ne, amma Ogun State yake aiki. So gayen zan ce ko he's obsessed with me ne, ban sani ba. To ranar ina Ikoyi sai ga kiransa ya shigo yana. Ya kira, muka gaisa, ya ce, "Kina ina?" Na ce, "Ina Ikoyi." Ya ce, "Ok, washe gari zai zo Obalende, zai karɓa ɗinki a Obalende. In ya zo zai kira ni." Na ce, "Ok, ba matsala." Na ce, "Kaga daman ba waya a hannuna, amma idan ka zo wayanka da yake hannunka za ka cire SIM card ɗinka ka bani, zai zama nawa. In ya so kai sai ka siya sabo." Ya ce ba matsala. To shikenan, Allah ya kawo ka lafiya. Washe gari sai ya kira ni ya ce na Obalende. Na je na same shi a Obalende, shagon ɗinkin da zai karɓa kayansa. Muna zaune muna hira. Sai ya ajiye wayansa, yana ajiye wayansa ne kuma sai na ɗauka. Ina ɗauka ban ma yi wasting wani time ba. Na cire SIM card ɗinsa na sa SIM card ɗina. Sai ya ce, "A me haka?" Na ce, "Ai na riga na gaya ma ba waya a hannuna, so yanzu kai ya rage maka je ka siya sabon waya." Ya ce, "A ba zai haka ba, ina zai yi haka, amma kin san me?" Ya ce min, "Kin san me?" Na ce, "A'a." Ya ce, "Ki zo mu je Slot ki ɗau wayan 50,000." Lokacin I think 2014 15 ne in ban manta ba. Ya ce, "Ki zo ki mu je in siya maki waya, amma na 50,000 za ki ɗauka don ban yi budget ba." Na ce, "To ba matsala." Muka je Slot, akwai wani Slot nan a wani kasuwar ma Island. Muna shiga Slot ɗin na je ina duba waya, ina duba waya, sai na gani waya Itel lokacin. Wayan wajen 80,000 da wani abu, ba zan manta ba, zan tuna ba, sorry, saboda ya daɗe, amma na san cewa wayan wajen 80,000 da wani abu ne. Sai na ce mai wannan wayan nake so. Ya duba ya ga price ɗin, ya ce ina, ya ce ba zai iya affording na shi ba, saboda ya gaya min wayan 50,000 zai iya siya. Kuma ba wai ba wayan 50,000 ba akwai, amma ni Itel ɗin nan ke ido na. Na ce shi kuma nake so, ya ce shi kuma bai da wannan budget ɗin. Sai na fushi na fito daga Slot ɗin. Da na fushi na fito daga Slot ɗin, sai ya biyo ni yake bani haƙuri, ya ce, "Me yasa ki haka? Na ce maki wayan 50,000." Na ce, "Ni fa gaskiya Itel ɗin can nake so." Ya ce gaskiya ba zai iya siya min Itel ɗin ba saboda bai yi budget ɗin wannan kuɗin ba. To a nan wautan da na yi, shashancin da na yi shine nan wajen. Sai ya fito da 50,000 cash ya bani, ya ce, "To riƙe, ki riƙe wannan. Idan na samu ciko zan tura maki sai ki cika ki je ki siya waya." Na ce, "Allah ka tabbar ba zan karɓa 50,000 ɗin nan ba." Ya roƙe ni, ya roƙe ni akan hanya. Na ce ya riƙe kuɗinsa, ni ba zan karɓa 50,000 ɗin nan ba. Ya yi, ya buga, ya raya, ya kaɗa, na ce wallahi ba zan karɓa 50,000 ɗin nan ba. Ya ce to shi kenan. Da ya ga cewa fa wannan fa ba kuɗin na ta karɓa ba, shine na ce mai, "Ka gani, zan wuce gida, bara na tafi gida kawai saboda ka ma ɓata min raina." Sai ya ɗirgo 5,000 a cikin 50,000 ɗin nan ya bani, ya ce, "Gashi, ki hau mota ki koma gida. Idan na cika kuɗin na siyo miki waya na kawo maki." Sai na karɓa 5,000 na wuce gida. Ni ban ga waya ba. Ni ban ga 50,000 ba. Ni ban gan shi ba. Idan na tuna a wannan zamanin Tinubun na taɓa rejected ɗin 50,000, haushi nake ji. Haushi nake ji, na rantse da Allah na yi wauta. Kai.